Ba sa zagin Ali, ba sa zagin Umar, ba sa zagin Usman, to ana ce musu ahlus sunna. Amma za a jingina su zuwa ga matsalolinsu, a sha'ira ne su, jahamiya ce su, wanda mun karanta su suna nan bila adadin, suna nan bila adadin, sama da guda 50 wayannan aqidun suna nan. To sai a ce musu mene? Ahlus sunna bi siffa amma. Amma daga lokacin da ya zamana tafiya ta tafi, ahlus sunna suka sa ɗan ba, Ahmad bin Hanbal ya bayyana da gwagwarmayan da ya yi, ahlus sunna ba sa kiran duk wani wanda yake cikin wata aƙida ta daban su ce masa ahlus sunna. A'a, ba sa cewa asha'ira ahlus sunna ne, a'a, ba sa faɗan haka. Tun daga lokacin da yaƙin da aka yi lokacin Ma'amun, daga Ma'amun aka saka ɗan ba, shikenan ahlus sunna shine man tamassaka bi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wattaba'a biha tilwan bi tilwin zira'an bi zira'in bila ziyadatin wala nuqsan. Duk wanda ya bi tafarkin manzon Allah bisa tsari, ba ragi ba ƙari ba bid'a, to wannan shine ahlus sunna. Shi yasa idan ka ɗauki maganganun magabata irin su Imam Ibn Taymiyyah, ba za ka ga wannan bayanin yana siffanta sufai da suna ahlus sunna ba ne ba. Sai dai bayanin da ke cikin Minhajus Sunna ishara yake yi nan ma akan mene yan bid'an da suke baya, labari yake bayarwa. Idan su ahlus sunna ne, me yasa yaki da su? Ka kawo malami ɗaya tak cikin malaman sufaye wanda Ibn Taymiyyah yayi rigima da su, yayi hayagaga da su, wanda yazo yake ce musu ahlus sunna ne. Da Imam Ibn al-Juzi a cikin littafin sa na Talbis Iblis da yayi ɗaiɗai wa sufaye, idan ahlus sunna ne su, dan me yasa zai musu haka? Wai me yasa? Wai me yasa? Saboda haka abin nan sufaye ba su da alaka da sunna, amma ana samun ɗaiɗaiku a cikinsu waɗanda ba gulatu sufiya ba ce, ba gulatu sufiya ba ne. Imamul Barbahari a cikin littafinsa na as-sunna ya yi ishara akan cewa ya ce kada ka rukudu da waɗanda addininsu a shauƙ wal mahabba ne, soyayya ne da shauƙi da kaɗe-kaɗe. Ya ce aka ce su ne suwaye? Malamai suka ce humu sufiya, su ne sufiya, sufaye ne, sufaye ne. Idan su ahlus sunna ne, ya za a yi Imamul Barbahari ya ce kar a je a mene a yi addini tare da su, kar a rudu da su, kar a bi su, tunda su ahlus sunna ne. Wallahi malamai ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina raba kan mutane, ku daina yawo da hankalin mutane, ku daina yawo da hankalin mutane. Wannan magana me amfaninta? Me amfanin wannan magana? Cewa su sufaye ahlus sunna ne, me amfaninta? Me amfaninta? Lokacin kawo ta ne yanzu? Lokacin kawo ta ne? Kuma idan tana da amfani a fahimtar ka, ya kamata yanzu da aka karanta abun a yi amfani da shi, a yi imani da shi, ko? Haka ne? To me dalilin da ya saka tun da su yanzu yan ɗariƙa fa murna suke, ai su ma suna cikin ahlus sunna, sun samu ai ga wani malamin ahlus sunna ma ya sanya su a cikin ahlus sunna, wa shaida shahidun min ahliha. Okay, to alhamdulillah, Allah ya kama ku. Shi wannan malamin shine fa wanda ya fito ya fara yin rubutu akan cewa iyayen manzon Allah ga matsayinsu, kuka zage shi, kuka ci mutuncinsa, kuka kafarta shi. Ƙungiyar ma ta sa ya janye akan maganar da yake da shi da fahimtar da yake da ita, kar ya ƙara kawo wannan magana. Kuka ce kafiri ne, kuka ce wani ne, kuka masa izgili, kuka zage shi, kuka zagi tumbinsa, ba abin da ba sun masa ba. Me yasa wancan maganan a littafi ne ya karanta? Hadisi ne a cikin gina a Sahih Muslim ya karanta, amma kun zage shi, kun ci mutuncinsa, kun ki yarda da shi. Haka ne? Wannan abin da ya faɗa akan ku sufaye, shi ma a littafi yake, a Minhajus Sunan Nabawiyya nawa na Ibn Taymiyyah ya kawo magana. Yanzu kun yarda da maganan da ya faɗa a cikin gina, a cikin Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah akan ku ahlus sunna ne ko? Kun yarda da magana, amma me yasa kuka kiyarda da maganan da ya faɗa na hadisi ne na annabi a cikin littafi?
A Sahih Muslim. Wai da Minhajus Sunnan Nabawiyya da Sahihu Muslim, wani littafi wanne yake kan gaba a cikin su? Sahihu Muslim. To amma me yasa kuka ki yadda da Sahihu Muslim? Abin da ya kawo kuka kama mene? Maganar Ibn Taymiyyah, wanda dukkaninsu Professor Jalo Jalingo shi ya faɗi maganar duka. Shi ya faɗa. Saboda zalunci ko 'yan ɗariƙa, saboda ƙin Allah ko saboda ƙiyayyanku da manzon Allah, saboda ba kwa imani da abin da manzon Allah ya faɗa ko. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd? Ku yi imani da sashin littafi, ku kafirce wa sashi. Malami ɗaya ne fa duka ya faɗi wannan magana, amma sun yadda da ɗaya, sun ki yadda da ɗaya. To tilka idan qismatun diza, wannan rabo ne na zalunci. Ku azzalumai ne, ku azzalumai ne yan dariƙa, makiya manzon Allah, ku azzalumai ne ku. Yawa. Saboda haka yadda Professor Jalo Jalingo ya fito ya faɗi maganan nan, ya ce a babban zaure da ku iya shiga cikin ahlus sunna. Kun yadda da maganan, kuna ta murna. Akan Dr. Jalo Jalingo, Professor Jalo Jalingo ya fito da ku daga cikin biɗa, ya mai da ku cikin rigan gina, rigan sunna. To me yasa da ya faɗi maganan hadisin iyayen annabi da yake cikin Sahih Muslim ko ki yadda? Ashe dama amintacce ne a wajen ku, zai faɗi magana ku yadda? To me yasa kuka ki yadda da wancan? Wai me yasa? Zalunci ko kin gaskiya, kin gaskiya. To Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. Su kuma malaman ahlus sunna su dinga neman abin da zai amfani mutane. Wannan maganan ba fagen wannan magana ba ne yanzu. Dan ka hada zama ta ikhwaniya, zama ta interfaith, ta hada ku tare da yan dariƙa, ku je ku nemi kuɗin ku. Amma kar ka dinga kama da rudani a cikin sunna. Yawa, kar ka dinga kama da rudani a cikin sunna. Wannan ba daidai ba ne. Yawa, wannan ba daidai ba ne. Kar ka dinga kama da rudani a cikin sunna. Su kuma ɗaliban ku da suke bautan ku Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Wai ɗalibi ne zai buɗe baki ya ce magabata ma suna kuskure, amma ba zai taɓa yadda malamin sa yayi kuskure ba. Alal akalli ka yadda malamin ka yayi ba daidai ba, ko da ba za ka iya gyara masa ba, baka da ƙarfin zuciyar da ka iya gyara masa, ka yi shiru abinka. Abu ka bari a masa nasiha, kar ka je ka toshe hanyar nasihan da za ta kai masa, ka banka ma shi, ka buɗa masa kai. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya shiryar da mu. Yawa, saboda haka manzo Allah ya ce fustun ne imanin la nifaqa fi. Akwai kaso tawagan waɗanda sun yi imani babu munafurci. Wa fusatun nifaqin la imana fi, akwai kuma kason tawagan munafukai wanda babu imani a cikin zuciyarsu. Kusan yanzu abin da muke fama da shi kenan. Ko ka san da yawa daga cikin mutane wasu munafukai akan addini sun fi yawa yanzu? Yawa. Akwai mutanen da su suna yin addinin dan mutane ne. Yawa, in ya ga ya ji wuta to zai sake. Yawa, idan babu wuta kuma to ana tare. Yawa, to kaga ana cikin jarabawa kenan, ƙwarai da gaske. Ana cikin jarabawa. Sai dai Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Sai ce fa idza kana zalikum, manzo Allah ce idan wannan abubuwan ya faru, fantaziru dajjal, ya ce to ku jira bayyanan dajjal. Dujjal zai bayyana. Fa asa yaminan wa asa shimala, zai je mahudar rana mafadanta, zai taka ko ina a cikin ƙasa, sai dai inda Allah madaukakin sarki kawai ya so. Makka da Madina ne kawai ba zai shiga ba. A duk lokacin da ya zo zai tarar da mala'iku a wajen da zariyar takwabi, sai ya juya. Bayyanan dajjal akwai fitina, akwai musiba a cikinta matuƙa sosai. Shi yasa manzo Allah ya ce idan mai mumini ya ji shi ta nan to ya gangara yayi wani yanki na daban. Ka ji na Afirka to kai Asiya, in ya zo Asiya ka gangara kai Europe, in ya zo Europe ka tafi Khalij, in ya zo Khalij ka dawo Afirka, haka kar ka bari ku haɗu. Saboda Allah ya bashi dama domin ya jarabci mutane. Ba ruwa zai sa ruwa ya fita a lokacin, kuma idan ka bi shi wuta ka je. Ba abinci ya ka bi shi ka samu abincin, ka bi shi kuma wuta ka je. Kaga jarabawa ya zo. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Fantazir dajjal min yawmihi aw gadihi, ku jira wato ainihin dajjal a yau ko a gobe. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 4242.
Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi na 1300, hadisi na 1000 wato ainihin da 33, wanda shine bayanai wanda ya tabbata da malamai suka yi ishara akai. Saboda haka wajibi ne mu ji tsoron Allah a duk lokacin da aka yi mana nasiha, mu tuna da fitintunu na zamani da zai iya cin mana. Mu ji tsoron Allah mu karɓa, saboda wannan addinin addinin nasiha ne. Wannan shine. Ko a satin da ya gabata a ranar Asabar akwai bayani da nasiha da na yi malamai mata masu karantarwa, musamman akwai wata mata malama a garin nan wacce take yada sharri, wacce take yada sharri da sunan wa'azi. Na yi magana akan cewa wannan matan ta ji tsoron Allah, wa'azuzzukan da take yi wa'azuzzuka ne wanda suke yada barna kuma sun saba wa fiqhud da'awa, suna yada barna suke yi. Sai na ji wasu sun fito suna magana akan cewa wai hasada nake mata. Yi mata hasada for what reason? Yi mata hasada saboda me? In hasada nan yi nasa wanda zan yi hasada da shi sai mace? Me alaka na da ita? Idan su suna neman kuɗi da wa'azi, haka kuke zata kowa manufarsa kenan? Ai bagen hasada na shiga ne a lokacin da nema waje guda ya haɗa mu, kana samu fiye da yadda nake mene nake samu, sai hasada ya shiga. Me ma'anan hasada wanda malamai suka yi bayani shine tamanni zawalin ni'imati alal ghayr, kayi fatan ni'iman da Allah madaukakin sarki yayi ma waninka, wannan ni'iman ta gushe. Wa in lam yahsul lil hasid mislahu, ko da kuwa kai mai hasadan irin wannan abun ba za ka same shi ba. To wallahi Allah shine shaida, wannan matan tun shekaru 3 baya na taɓa shirya ɗalibai na tura akan su je su same ta, wadda suke da alaƙa da ita, su yi mata magana akan wa'azuzzukan da take yi. Wallahi barna take yaɗawa. Allah shine shaida. Shekara 3 baya zuwa 4 hakan bai yi ba, na zauna na rubuta takarda har 2 na bayan aka kai mata, kuma takardan ya kai mata,